Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da zuwa channel na Darul Furqan TV. A yau na kawo muku bayani ne wanda aka yi wa Malam Aminu Ibrahim Daurawa raddi game da rashin nuna goyon bayansa da zama da za a yi da Abdul Jabbar Nasiru ɗan gidan Kabara, wanda za a yi muƙabala ne a cikin wannan sati mai zuwa insha Allah. Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya nuna rashin goyon bayansa, rashin jin daɗinsa da nuna damuwarsa akan kada a zauna. Sai dai malam ya masa raddi mai kwankwasa. Amma kafin mu shiga cikin shirin, don Allah ina roƙon sababbi waɗanda yau ne farkon ziyaranku a cikin wannan channel da ku danna mana subscribe tare da danna ƙararrawar sanarwa, sannan ku zaɓi all, domin hakan zai ƙara mana wato ainihin ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sababbin shirye-shirye mu, kuma za ku samu daman kallon duk abin da muka sanya. Sannan don Allah, idan shirin ya burge ka, ka danna mana like, ka danna mana like, domin hakan zai sa wasu ma su kalli wannan shirin insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa masu sauraro, akwai wani bawan Allah da ya turo mini wani video clip na wani dan uwa wanda ake ce masa Sheikh Aminu Daura daga Kano, wanda ya bayyana ra'ayinsa game da muƙabala ko munazara da malaman Kano aka shirya da su yi da Abdul Jabbar Nasiru Kabara da ke Kano. Wannan bawan Allah ya faɗi ra'ayinsa a kai. To kuma ra'ayin nan ina ganin kaman mutane da yawa ba su gamsu da wannan ra'ayin ba. To shine ɗaya daga cikinsu ya turo mini don nima na yana wasu tsokaci na yi ta'aliki. To idan na ga ya dace din na yi ta'aliki din kuma ne tsokaci akan yadda ni nake kallon abun saɓanin yadda shi yake kallo. Amma ina ga zai yi kyau ƙwarai da gaske in fara sa muku shi muryar malam din, ku dan ji tsokacin da ya yi, sannan ni kuma akan kowane tsokaci da ya yi ko kan wata nukta da ya faɗa sai ne ta'aliki a kai. Haka yanzu ga malam.
Ala rasulillah. Sakamakon dakatar da Abdul Jabbar wanda gwamnatin jihar Kano ta yi bisa abubuwan da yake gabatarwa wanda suka kawo rudu, suka kawo hayaniya, suka kawo tashin hankali, har suka so su kai ga rigingimu da zubar da jini. Ganin haka yasa gwamnati ta yi gaggawa ta dakatar. To kuma yanzu ana cewa za a tattauna ko za a yi. To ita tattaunawa tana da ladabi, tana da ƙa'ida, tana da dokoki, tana da sharuɗa, wanda ya sa malamai suke ta faɗar ra'ayukansu tsakanin masu goyon bayan a tattauna da masu goyon bayan ka a tattauna. Wanda suke goyon bayan ka a tattauna sun ce, to kan me za a tattauna? Abubuwan da duk za a faɗa ɗin nan an riga an faɗa, amsoshin da za a bayar an riga an bayar, masu ji sun ji, masu ba sun ba da amsa.
To jama'a, kun dai ji muryar shi malam a yadda yake tafiya, cewa sakamakon abubuwan da shi Abdul Jabbar ya faɗa, gwamnatin Kano ta yi gaggawa ta dakatar da shi. To bayan an dakatar da shi kuma aka shirya cewa za a yi muƙabala tsakanin su malaman Kano da shi Abdul Jabbar. To kuma wannan muƙabala sai ga su cewa mutane sun kasu kashi biyu, wasu na cewa wasu na goyon baya, wasu kuma ba sa goyon baya. To su wai waɗanda ba sa goyon baya ɗin, wadda kuma malam ɗin yana daga cikin su kamar yadda ya faɗa a maganarsa ta ƙarshe wadda za ku ji cewan to akan me za a tattauna, tunda magana dai an riga an faɗe ta kuma an ba da amsa, mutane sun riga sun ji, don haka akan me za a tattauna? To ni amsan da dan bai malam a nan, akwai abun tattaunawa. Abun tattaunawa shine ai ba ba da amsa ba. Amsa ana son ta fito daga bakin shi Abdul Jabbar ne, shi da waɗancan maganganu, a ji hujja daga gare shi. Amma wani malamai sun je can gefe sun ba shi amsa ba tare da cewa an tutsiye shi ga sauran malamai a gabansa ba, ana tambayansa harfan bi harfin, ai ba a ba da amsa ba. Illa iyaka wannan ko ya faɗi ra'ayinsa ne, ko ya faɗi abin da yake gani tsakanin shi Abdul Jabbar da waɗancan, kuma kowa yana nesa da juna. To nan ana so a haɗa su ne keke da keke, kamar yadda Fir'auna ya haɗa ainihin masu sihiri ga sunan ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, aka yi kuma a gaban jama'a.
Ƙarshe kuma aka samu natija. Saboda haka nan cewa an ba da amsa, magana an riga an yi ta, ba ba da amsa ba, ba ba da amsa ba. Amsan ana so a ji ta ne a bakin wanda ya yi ta, kuma a gaban jama'a, gaban malamai, malamai su masu tambayoyi. Saboda haka nan wannan babu wani dalili a cewa ai an riga wannan magana an riga an yi ta, an ji ta, ta wuce. A ba yi ba, ta wuce ba. Yawa, yanzu ne ma ake so a yi ta. Na'am, bari mu sake jin shi malam abin da zai faɗa a gaba.
Sannan na biyu, tattaunawa akan inganci za a yi ko akan fassara? Ingancin abin da ake da shi din ko fassararsa?
Kun ji abin da malam ya faɗa. Ya ce to shin akan abin da za a tattauna, akan ingancin abin ne ko akan fassara? In fassara ma da a yi, za a yi ta ta ilimi ne ko ta al'ada ne ko ta dalili ne? Akan me za a yi? Eh malam, amsa anan ni abin da zan ce a fahimta ta, duka biyu za a yi akan fassara, za a yi akan ainihin inganci. Shin na farko tukunna abin ya inganta? A ji a bakinsa. In bai inganta ba, me dalili? In kuma fassara ce, shin wace irin fassara da a yi? A an san fassarar da a yi, ai akwai fassara ta magabata. Yawwa, su malamai su ajiye nasu fassara, shi ma Abdul Jabbar ya ajiye nasa fassara, a ɗauko fassarar magabata, ita ce hujja. Haka nan a ce cewa ba a san akan me da a yi ba, wannan an riga an sani. In akan inganci ne, a tabbatar, shi Abdul Jabbar ya tabbatar. In akan fassara ne, ya tabbatar wannan fassara da yake yi a wurin wa ya ɗauko ta, ina ya samo ta, menene ingancinta, ko shin waɗannan hadisai da yake jawowa ya yarda ma suna da inganci ko da ba su ko bai da ingansu ba. Wannan shine abin da ake so a fitar. Haka akan wannan babu wata shubha, babu wani implication, abu ne a fili. In dai wannan ne, ba zai sa a ce ba za a tattauna da shi ba. Amma bari mu sake jin magana shi malam akan wannan matsala din da ya ji gaba abin da ya faɗa. Na'am.
Sannan in fassara ce, fassarar wa? Fassara ta ilimi ko ta hankali ko ta al'ada? Sannan tattaunawa nan za a yi ta ne a zo ana faɗar irin kalmomin da aka faɗa su za a maimaita, waɗanda su suka kawo tashin hankalin ko su suka kawo ake jin tsoron faɗansu zai kawo tashin hankali, su za a maimaita, ko a'a za a bi ƙa'idodi ne na tattaunawa? Sannan an tattauna, za a yanke hukunci ga
Na'am malam. Za a bi ka'idodi ne na ilimi. Babu wata fassara ta al'ada, babu wata fassara ta hankali. Fassara ce ta ilimi da da'ayi, fassara kuma ta magabata. Ai idan ana debate ba a karɓar fassara ta hankali, in tunda hankali kowa da irin nasa. Fassara da ake ɗauka ta ilimi, ta kuma magabata. Amma magana cewa fassara ta al'ada, wannan ma bai taso ba malam. Yawwa, in al'ada ce, kowa da irin al'adunsu. Idan kuma ta hankali ne, kowa da irin nasa. To amma idan aka bi fassarar magabata, to ina ganin za a samu natija. Sannan kuma cewa maganganun nan da za a tattauna a kansu, shin maganganun da ya faɗa ne suka kawo ɓacin ran musulmi, suka ainihin hargutsa mutane? Irin waɗannan maganganun su ne za a sake kowanne ne? A'a, a'a, ai magana ne, maganganu ne wanda ya riga ya faɗa ake so a masa tambayoyi a kai. Ba wai yana cewa manzo Allah kai kaza, sauran kuma ce kai ba kaza ba. Bi ma'ana ba wai shi kansa Abdul Jabbar ba yana fitowa ne karara yana aibanta manzon Allah ba, shi yana ma iddiai ne cewa yana kare manzon Allah. To tunda yana iddiai cewa yana kare manzon Allah, sai a ga ta ina yake kare shi. Shin kare manzon Allah shine kai waɗannan kalmomi din? Ai abin tambaya kenan. So da kanan ba wai da zo a ana faɗan wani abu ne daban, shi Abdul Jabbar yana faɗan wani abu daban. Akan abun nan da ya faɗa shine za a masa tambayoyi. Shin wannan kalma da kai da kake idan kana kare manzon Allah, shin fassaran za ta ɗauka cewa kare manzon Allah ne? Shin waɗanda suka kare manzon Allah can a magabata kafin zuwan Abdul Jabbar, irin wannan hanyar suka bi na kare shi? Daga nan ne za a gano cewa shin kare shi yake yi ko akwai wata manufa. Abin da ake so a fito da shi kenan. Na'am, saboda haka nan bari mu sake jin magana malam din kuma.
Wanda aka kayar, idan misali, sannan suwa za su yi hukunci akan an kayar din? Sannan ko bai hukuncin da zai biyo bayan wanda aka kayar? Sannan kuma in aka ce ba a kada kowa ba, ana nufin kowa ya je ci gaba da abin da yake yi? Sannan aka kaddara cewa shi ya nasara ya kada su, to ana nufin nasa ne daidai, nasu ba daidai ba?
Allah ya ta malam.
Cewa idan aka tattauna, wane ne zai hukunci akan tattaunawa da aka yi, cewa ga daidai, ga wanda ya daidai, ga wanda bai yi daidai ba? Kuma cewa in aka kaddara cewa idan shi ya yi nasara ya kada su, me zai biyo baya? Shin kenan za a ɗauka kenan shine da ke da gaskiya, kowa ya zauna ko kowa da ya zauna akan ra'ayinsa? Allah ga ta mana, wannan magana bata taso ba kwata kwata, ko bata taso ba, bata taso ba. Ai idan ana tattaunawa, maganar cewa wani ya zo ya hukunci ma bata taso ba. Ita tattauna ita kanta da ta ba da hukunci din, masu sauraro su gane waye ke da dalili, waye ke bai da dalili, waye ke kan gaskiya, waye bai kan gaskiya. Abin da ake so a fitar da shi kenan. Ko da shi wanda aka tattauna da shi din bai yarda cewa ya faɗi ba, ko da bai yarda da karɓi gaskiya ba, to su waɗanda su awam ɗin ayi sauran mutanen duniya da mutanen gari, su da ake batarwa ko ake juya musu abubuwa, su ne ake so a tsamar. Haka nan magana waye zai hukunci a kai bai taso ba. Magana a ce kuma shi in yayi nasara, a'a, ai ba wani mai malamin sunna da ya kuma san sunna da ya karatu ya ma ce wai Abdul Jabbar wai har ma tukuna wai zai kada su, ya kada su akan me? Ta yaya? Akan abin da ba yake nan gaskiya ne? Ai a kawo wannan ma ai wannan tunanin ma bata taso ba. Yawa, don kowa ya san abin da yake ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne, ba ma maganin gaskiya a cikin, balle a ce shi ya nasara, babu wannan. Illa iyaka ana so a tabbatar da wannan abu ne a gaban jama'a, kuma a nuna kuskurensa, a nuna abin da yake ba daidai ba ne, don a tsamo mutane daga waɗannan miyagun aƙidu da yake yaɗawa, miyagun kalmomi da yake yaɗawa, don mutane su gane cewa yana faɗan su ne da ka, babu hujja, babu dalili. Abin da ake so a yi kenan. Mutanen Fir'auna masu sihiri da aka ja aka tattauna, ai an tattauna da su don a ƙure Annabi Musa ne, a gane ƙarya yake ko ba ƙarya yake ba ne. Ƙarshe gaskiyar Musa ta bayyana, ba tare da cewa Fir'auna shi ne yadda cewa Musa ya galaba ba. Ba da hukunci a kai. Ita tattaunawa ita ne ta hukunci, ga mai gaskiya, ga marar gaskiya, ga wanda yake daidai, ga wanda yake ba daidai ba, ga makarici, ga mai gaskiya. Haka nan tattaunawa ba ta buƙatar wani sai ya hukunci a kanta. A duniya ba taɓa yin wannan ba, a ce wani an tattauna sai wani tukunna ya ce wani kai ne da gaskiya, wani baka gaskiya. Wannan ba a cikin fage na ilimi, ba taɓa wannan ba a duniya, ko ba za a yi ba. Yawwa, domin mara gaskiya ko an yi hukuncin an ce shine ba bai da gaskiya, ba zai yadda ba. Domin mara dalili ko an ce bai da dalili, ba zai yadda ba. Shi abin da ya kawo a wurinsa dalili ne, shi abin ko da dalili ba ne, duk abin da ya tattauna kai shi a wurinsa gaskiya ne ko da ba gaskiya ba ne, saboda yana kan son zuciyarsa ne. Amma sauran mutane, ayyuhan nasu, mutanen gari da sauran al'umma, su za su fahimta cewa dalilin wanda ya kawo ba dalili ba ne ko ba kan gaskiya ke ba ne. To mun samu wannan, an samu natija, an samu result, abin da ake nema kenan. So da haka nan wannan ba zai zama dalili, wannan magana da malam ya faɗa da cewa kar a tattauna ba, wai saboda a san waye mai gaskiya, waye mara gaskiya. Kuma cewa malam da ya ce shin kowa dai koma kan nasa ne, a'a, ai dama duk abin da ake buƙata shine waɗannan miyagun maganganu da yake yi ya daina yin su. In har ya zanto an rufe bakinsa, an hana, an nuna wani abin da yake faɗa ba daidai ba ne, ai shi ma bai sai je ci gaba ba, kuma gwamnati ma ba za ta bar shi ba. A nan ne gwamnati za ta shigo, tunda ƙaryarsa ta bayyana, rashin gaskiyarsa ta bayyana, kuma magana a bar shi je ci gaba da su, to kenan muƙabalan ba ta da amfani kenan bai kamata ba gwamnati shigo ba. To dama idan malam ya faɗa, ai amfanin shigowar gwamnati, idan gaskiyarsa ta bayyana ƙarara, mutane sun gane ƙaryarsa ko gaskiyarsa, to shine za a yi hukunci. Domin masa hukunci ba tare da an bayyana ƙaryarsa ba, to waɗansu za su ɗauka an zalunce shi ne, kuma waɗansu haka suka ɗauka, shi ma zai ɗauka an zalunce shi ne, kuma haka ya ɗauka. To ana so a kawar da wannan shubuha ɗin, a tattauna da shi gaban jama'a, a yi masa adalci, a tabbatar ba an rufe bakinsa da ƙarfin gwamnati ba, a sai da gaskiya ta bayyana tukunna shi ne aka hana shi. Wannan shi ne abin da ake so a ji, natijar da ake so a cimma kenan. Ko na san malam ba zai gagantan wannan ba, ba zai gagar fahimtar wannan ba. Haka wannan magana da malam yake kawowa ba maganganu ne da su zama dalilin cewa wai har mutum ce bai goyon bayan wannan mukabala ba. Na'am.
Sannan in za a tattauna, za a tattauna akan matsayin shi yana mai, su suna me. Malaman da za a tattauna da su me suke yi, wanda za a tattauna da shi me yake yi, wace aƙida yake yi, wace mazhaba yake yi, akan wace ƙa'ida ta ilimi za a tattauna.
Allah ya ta malam, wannan abin da ka faɗa bai taso ba, cewa malamai da a tattauna da su me suke yi, shi kuma me yake yi, kuma akan wace aƙida ce yake, su akan wace aƙida ne. Malam, wannan magana bata dace da kai ba kwata-kwata.
A yanzu matsayin ka, kai baka san aqida Abdul Jabbar ba, kai baka sani ba, shi bai san aqidan da waɗanda ya tattauna da su ba. Kuma ina ne aka ce in za a tattauna, ina ne aka ce in za a tattauna, idan za a tattauna sai aqida ta zama daidai? A to yana ga aqida ta zama daidai, ra'ayi ya zama daidai, to ai ba buƙatar tattaunawa kenan, ba buƙatar tattaunawa. Yanzu Ahmad Deedat, Allah ji kansa, da yake ke tattaunawa da Kirista, ba su aqidan, shi bai san aqidan ba. Shekul Islami da yake tattauna da yan bid'a, ba su san aqidansa ba, shi bai san aqidansu ba. Kai, mutanen Fir'auna masu sihiri da suka tattauna da Annabi Musa, ba su san aqidarsa ba, shi bai san nasu ba. A kowa ya san nasa. Kowa za a masa ilzami ne da abin da ake gani yake kai kuma ba daidai ba, a lizimta masa da dalilai da hujjoji. Abin da ake magana kenan. Amma cewa wai a wani aqida yake, ba ka san aqida Abdul Jabbar ba, kai baka sani ba. To ai abubuwan masu sani, ai abubuwan masu sani, kuma shi ya san aqidan da waɗanda su tattauna. Shin ai akwai waɗanda ma aƙidar tasu ɗaya, fahimtar su ba daidai ne akan wannan ba, to sai a ci gaba da a bashi yana yaɗa barna, ba za a tattauna da shi ba. So gaskiyar magana, wannan malam, wannan magana naka bata taso ba. Gaskiyar magana, Abdullahi bin Abbas da ya je tattauna da Khawarij, bai san aƙidar su ba, su ba san tasa ba. Wani ne hukunci cewa a Abdullahi bin Abbas shine ke kan gaskiya, waɗancan suna makaryata. A gaskiya magoya bayan Khawarij suka gani da yawan su sama da 2000 suka dawo daga wannan ra'ayin. Abin da dama ke nema kenan, natija ta bayyana. Amfanin dama muƙabala kenan. Idan aka yi, waɗanda aka batar da su ba bisa ilimi ba su gane, shi kuma wanda yake batarwar gwiwarsa ta yi sanyi. Abin da ake buƙata kenan. Amma magana sana aƙidar mutum ai bata taso ba, balle ma aƙidar kowa ya san aƙidar kowa. Amma maganganun da ya faɗa su ne ake so a tattauna a kai, ba magana ce ta a wani aƙidarsa kaza, wani aƙidarsa kaza ba. Kowa san aƙidar kowa.
Sannan me za a hanga wajen tattaunawa? Sannan me hukuncin da zai biyo baya? Duk waɗannan abubuwa ne da suke buƙata a yi nazari a kansu kafin a shiga harkar tattaunawa, domin kada a sake shigar da al'umma cikin ruɗu, kada a sake shigar da al'umma cikin tashi hankali. Shin wannan abin da ake faɗa, waɗanda su malaman da dukkan musulmi hankalinsu ya tashi, suke ganin bai kamata a ci gaba da nanata da faɗar waɗannan ba, zai ka tashin hankali, to su ɗin ne za a zo wajen tattaunawan a sake nanata su wannan?
Malam, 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 haba malam. Cewa waɗannan abubuwan da aka faɗa waɗanda suke tada hankali su ne za a zo a sake maimaita su, su sake tada hankalin mutane? To in ba a fito da su aka nuna ba hujja a kai ba, shi mai faɗan ai zai ci gaba da faɗa ya kuma tada hankalin. Shi ya ci gaba da faɗa da kuma sunan cewa yana kare manzon Allah ne, da cewa sunan yana kare sahabbai ne, zai ci gaba da faɗa. To da shi ya ci gaba faɗa da a tattauna su a nuna bai da hujja, bai da dalili, shi kansa ya daina faɗa, mutane kuma su gane, wanne ne ya fi? Da a ji a baki a shiru, a bashi ci gaba da faɗa, in kuma an yi amfani da ƙarfi a kansa ya ce ba a masa adalci ba. Haba malam, ai irin waɗannan iftiradat bai dace ka yi su ba. Wannan iftiradat ne, iftiradat ne, bai kamata a matsayin ka kai ka irin wannan iftiradat ba. Ai hakin kufuru laysa bi kafir. Dan mutum ya yi kayan kafirci, kafiri ne? Yahuda sun zagi Allah alqur'ani, amma kuma Allah ya faɗa. Fir'auna ya ce ma kansa Allah ne, kuma Allah ya faɗa. Magana tana da zafi, tana da ciwo, amma Allah ya maimaita ta ya faɗa. Saboda wanda ya faɗi kalma ta kafirci don aka ce wani ne ya faɗa, ba laifi ba ne wannan. Ai ba shi ya faɗa ba, shi hakil kauli ne, shi hakil maqul ne. Abin da aka faɗa ne yake ikatowa. Don an zo wajen tattaunawa cewa Abdul Jabbar, ka ce manzon Allah kaza, ka ce sahabi kaza, me dalilin ka na wannan magana? Me laifi a cikin wannan? Shi ya faɗa, ba malaman suka faɗa ba. Kuma ana so a masa rada'u ne ya daina. To in ba masa haka ba, ya ci gaba da faɗa ba, shi ba zai jawo tashin hankalin ba. Ai faɗan su ne ma ya jawo tashin hankalin, shi ne ake so a hana shi. Saboda haka malam, wannan iftiradat bai kamata a gaskiya a matsayin ka su fito a bakin ka ba irin wannan. Yawwa, bai kamata ba, gaskiyar magana. Bari mu je gaba.
Yana cewa kaza ne, wannan yana ba kaza ba ne. Su ɗin ne za a ba mutum dama ya karanto su, sannan kuma a tattauna su.
Eh malam, su ɗin ne waɗanne za a ba da dama a karanto su, a kuma tattauna su, a fitar da su a ilmance, a hujjance, a dalilance. Su ɗin ne, ba wani abu, su ɗin ne. Kuma yin haka ba laifi ba ne, kuma shine ma muƙabalar, shine ma munazara. Yawa, a fito da su, a ga me gaskiyar su, Abin da ma ake so din kenan, wannan shine abin da dama ake so.
Ko wani abin za a yi daban?
Ba wani abu da yi daban ba, ba wani abu ne daban ba.
An haramta yi kenan a ƙasa, ko ku bayan an kada shi zai ci gaba?
Malam, a kada shi kuma ya ci gaba? Haba malam, a kada shi ya ci gaba? Duk duniya an taɓa irin wannan? Ƙaryar mutum ta bayyana kuma abin shi ya ci gaba? Ita gwamnatin Kano, haba malam, haba malam, haba malam, irin wani iftiradat bai kamata ka kawo su ba gaskiyar magana. In aka bi irin wannan magana ta kamalan, to har abada ba za yi muƙabala ba, har abada ba za a tattauna ba, kuma masu ɓarna sun samu damar yaɗa ɓarnar cikin al'umma. Ba wanda ya taɓa kawo irin waɗannan abubuwan da kake faɗa babi na ƙa'ida ko na ilimi na muƙabala, waɗannan abubuwa iftiradat ba daidai ba ne wannan, gaskiyar magana. Yawwa.
Duk waɗannan abubuwa suna nan waɗanda suke nuna ba wani ilimi ne aka zo da shi wanda ya kamata a tattauna ba.
To kun ji malam, wai ba wani ilimi ne wanda aka zo da shi wanda ya buƙata a tattauna ba. To inda abu na ilimi ya zo da shi, me ba abun tattauna? Abin ya tabbata, ilimi ya tabbatar da shi. Ai abin da ya zo da shi taɓargaza ne, hayaniya ce, shi ne ake so a kawar da ita. Abu na ilimi yanzu kai kawo wani abu ne na ilimi mu tattauna, muna ja da kai akan me, inda ilimi ya tabbatar da shi? Da ilimi ko na fasaha da kimiyya da fasaha ne, balle ilimi na addini ya tabbatar. Wannan iftiradat malam, gaskiya a matsayinka wannan magana ba kai ya kamata ka fito da irin wannan magana ba. Ya kamata wanda bai yi karatu ba shi kamata irin waɗannan iftiradat ya riƙe wannan maganganu, ko kuma wanda yake jin tsoron a tattauna da shi, ko wanda yana ganin ba a saka shi a ciki ba yake kawo irin wannan ya samu nokewa. Amma kai a matsayinka bai kamata ka irin wannan maganganu ba.
Matsala ce guda biyu rak: inganci da fassara. Akwai, in akwai, me fassararsa? In babu, me yasa aka ce akwai? Idan akwai, waye masa irin wannan fassarar? Saboda haka wannan shine abin da ya sa ni ba na goyon bayan.
A'a malam, a'a malam, ai ka ma faɗi ma dalilin da yasa maka goyi baya. Kai da bakin ka ce abubuwa ne guda biyu, inganci ne da fassara. Idan inganci ne, ingancin, in kuma fassara, waye yayi? Ah, to ai abin da ake so a fito da su din kenan, su ne ma dalilin muƙabala din. Menene ingancin waɗannan maganganu, ko menene fassara ta hakika a kai? Kuma ka faɗe su, kuma ka zo ka ce kai baka goyon baya. Ah, baka goyon baya a gano ingancin abun, baka gano a gano fassara ta hakika, baka goyon baya. Malam, ka warware kanka, ka warware kanka. Ai kamata yi ma da kace waɗannan abubuwa ne guda biyu, sai ka ce to ina goyon baya don a samu a tabbatar da su. Abdul Jabbar ya tabbatar mana me ingancin waɗannan maganganu, kuma wannan fassara da yake ina ya samo ta. Ai abin da ake so kenan, iyakar ta kenan, ita ce muƙabalar. In bai da dalili a hukunta shi, in bai da dalili a hukunta shi, in ƙarya yake yi a rufe bakinsa. Abin da ake so kenan. Ah, dama ita muƙabalar mece ce? Ai to bari a ƙarshe ni zan faɗi fa'idar muƙabala mu wannan munazara mu da muka gani. Bari mu ƙarasa jin maganar malam.
Tattaunawa ko ba za ta haifar da alheri ba. Wassalamu alaikum.
To a ƙarshe dai malam ya ce baya goyon bayan mana tattauna don ba za ta haifar da alheri ba. To malam, gaskiyar magana ka shiga wani kuma wanda abu ba naka ba. Cewa ba za ta haifar da alheri ba, wannan ba naka ba ne. Wannan ya koma wurin Allah kuma. Yawwa, wannan ya koma wurin Allah. Wannan ka shiga wani hurumi da ba naka ba, ka yanke ka ce ba ta haifar da alheri ba, wannan ba aikin ka ba ne, ka shiga gonar da ba taka ba. To amma mu bari mu gaya maka, mu kuma muna tsammanin za ta yi alheri. Na farko tukunna mu mun ga alherin munazara da muƙabala a nan Bauchi. Muhammadu Yusuf, shugaban 'yan Boko Haram wanda aka kashe shi a Maiduguri, mun yi muƙabala da shi a nan Bauchi tun ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 5 na yamma. Albishirin ka san wani muƙabala abin da ta haifar? Wallahi ta tsamar da yara dubbai daga shiga Boko Haram. Kai, akwai yaran da iyayen su har suke zuwa suke mun godiya, suke cewa wallahi malam, muna mana maka godiya, ba dan kai ba, dan wani muƙabala da aka yi ba, billahi allazi la ilaha illa da ƴaƴan mu su ne shugabannin Boko Haram. Kai, su ƴaƴan ma da yawan su ƴan shekara 15, 17 a wancan lokacin, yanzu suna da kusan shekara 25 ko 30, a suna shekara 25 ko abin. Wallahi suka zo ce mana Allah maka albarka, muƙabalan nan ita tsamar da mu. To mana yara ka zo ka ce wannan muƙabala ba za ta haifar da alheri ba, ya kasan haka? Mu da mun ga alherinta, mun ga alherinta. Kai, Abdullahi Abbas da ya je tattauna da Khawarij, tarihi ya tabbatar, ka je ka duba Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, ya ce mutane sama da 2000 yan Khawarij bayan tattauna suke da Abdullahi Abbas suka bar aqida, suka bar ra'ayi na khawarijanci, suka bar tawaye, suka koma cikin al'ummar musulmi.
Ka ce ba za ta yi amfani ba? Kai, shi kansa Abdul Jabbar ɗin, mu mun ga amfani a nan Bauchi da ya zo muka ce, ya ce za mu yi muƙabala da shi, aka shirya, aka sanar a gidan rediyo, aka shigar a talabijin, aka gayyaci kowa a Bauchi. Ni na sayi kuɗin, ni na sayi live a NTA na Bauchi, kujera ga ta Abdul Jabbar, ga mutum ɗaya da zai riƙa shiga tsakaninmu da mu da shi. Abdul Jabbar ya gudu. Tun da ya gudu yau bai sake zuwa Bauchi ya ce wani abu ba. Gudun kawai da ya mu fa'ida muka samu saboda an rufe bakinsa. To me kake ce da mun zauna gani gashi a TV, kowa yana kallo, masa tambaya gagara ba da amsa? Me kake, wani irin sakamako da haifar? Wani sakamako da haifar? Shin ba sakamakon muƙabala da aka yi da Annabi Musa ba ne da masu sihiri suka musulunta? Ko ba ita bace? Me ya musuluntar da su? Har Fir'aun ya ce zai yanke hannunsu da dama min khilafin, suka ce masa faqdi ma anta qadir, duk abin da ka je ka yi, mu dai mun yi imani, saboda sun ga gaskiya. Akwai abin da yake fitar da gaskiya irin muƙabala? Malam, ka ji tsoron Allah. In ba za ka shiga cikin wannan muƙabala ba, ko dan ba a shigar da kai ba, ko kuma kana ga ba za ka iya tattauna da Abdul Jabbar ba, don Allah kar ka kashe wa sauran malaman Kano gwiwa waɗanda suke so a fito da gaskiya bayyana mutane. Wannan nasiha nake maka musamman zuwa gare ka, Sheikh Daurawa, ka ji tsoron Allah. Yawwa, muƙabala Qur'ani ya zo da ita, hadisi ya zo da ita. Dubi Nasara da Jaran, Nasara na Jaran wanda suke Yaman, lokacin da suke jayayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kan Annabi Isa da Maryam, me Allah ya ce? Yace: "Qul ta'alu adu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibin." Bayan an kira su muƙabalan suka ƙi, ƙarshe Allah ya ce to ai tsinuwa, a tsinuwa mai ƙarya tsakanin ni da ku. Su ba kafirai ne waɗancan, ba ma musulmi ba ne. Amma ta kai tiki taka, manzo Allah ya fi kowa ilimi, ya fi kowa sani, amma ya ce aka ce a zo su ayi muƙabala, su kira ƴaƴansu, manzo Allah ya kira ƴaƴansa, su kira matansu, manzo Allah ya kira matansa, shi ya zo, su su zo, a sanya la'ana. Hakin zuwa suka yi, da suka ki zuwa din, wannan ba ya nuna ƙarya suke yi ba? So da kanan ba abin da yake fitar da gaskiya kamar muƙabala. Haka nan malam, in ba za ka shiga ba, ko ba a gayyace ka ba, ko kuma ba za ka iya yi da Abdul Jabbar, don Allah kar ka kashe gwiwa ma ahlus sunna masu ƙoƙarin yi. Aqida Abdul Jabbar kowa ya riga santa, ko ya san aqidarsa, mu'ani ma ya sani, ami awwan ma sun sani, sun san aqidarsa. To kuma dan aqida ta sha bamban, shi a bashi ya ci gaba da cin mutuncin annabi, ya ci gaba da cin mutuncin sahabban mu, a kasa tuhumar sa a ilmance. Malam, wannan magana ta dace daidai, ina so ka janye. Ba mu ce lalle dole ka shiga ba, amma dai kar ka kashe gwiwa masu yi. Don haka bi irin ta wannan irin ta maganganun kunnan, to har abada ba za a yi muƙabala ba, kuma har abada gaskiya ba za ta fita ba. Ko ya kuma majalisinsa ya faɗi son sa, ya faɗi ra'ayinsa. Na sa ko wani irin ra'ayi naka a Kaduna, ɗan gidan Gumi, shi ma yana da wani ra'ayin, shi ma yana da ci irin ɗabi'arsa, ba su a tattauna fito da gaskiya, saboda shi kansa yana da irin wani shubuhat ɗin, ya karanto hadisai ingantattu, ya zo ɓata fassarar su. Bayan ya ɓata fassarar su, ya kau da fassarar daga magabata, ƙarshe ma ya nuna cewa hadisi ko ya inganta, in wani wanda in malami amfani da shi ba, kar ka yi, yana kare masaba. Saboda haka nan gaskiya ka ji tsoron Allah. Mutane suna mutunta ka, suna girmama kar ka zo da kimar ka. Wannan wani lokaci da ake so gaskiya ta fita. Yawa, ba wani kunuku.